Kaga sai dai ya zamo anhum dukkan su an sa su. Amma dai in an ambace shi, shi sahabi, sai mun mishi wannan. Domin Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajarati. Allah ya yarda da mu'minai sanda suke maka mubaya'a ƙarƙashin bishiya. To sahabbai ne suka yi ma manzo Allah mubaya'a. To waɗannan sahabbai Allah ya yarda da su. Ƙa'ida in Allah ya yarda da kai, an gama yarda da kai, ba zai janye yardan ba ya ce yanzu ya yi fushi da kai ba. In Allah ya yarda da kai, to yarda ce ta har abada. Wannan ƙa'ida ce. Kuma abin tsoro, in Allah ya yi fushi da kai, fushi ne na har abada, ba za a janye fushin yanzu ya dawo yadda ba. In Allah ya yi fushi da wuri, wannan fushi ne na har abada, shi ba a janye wannan fushin ya dawo yadda. In Allah ya yadda da wuri, shi ma yadda ne na har abada, ba a janye shi ya dawo fushi. Ma baina baiti wa minbari menene? Rawdatun min riyadil janna. Kaga wannan wuri ne da Allah ya yarda da shi, tsakanin gidan manzo Allah da minbari shi. Yanzu duk cikin masallacin yake wannan wuri, ba wani lokaci da Allah zai fushi da shi kuma. Wannan wurin yardan Allah ne. Ka'aba ita ma wuri ce da Allah ya yarda da ita, ba za a ce yanzu da kenan da suwa na ke da rai yanzu fushi yake da ita ba, har yanzu yardan shi na nan. Inda aka halakar da Adawa, Samudawa, wannan wuri ne da Allah ya yi fushi da shi. To wannan fushin da ya yi da wannan gurin, har yanzu akwai fushin, har yanzu da nake magana da ku fushin na nan a wurin, ba ya tafi ba ne. Shi yasa aka ce mana in mun zo wuce wannan wuri mu yi maza mu gaba. Dalili ya sa za mu ratsa wurin da sauri za mu wuce, saboda fushin yana nan har yanzu. To inda Allah ya yarda kuma yardan yana nan. Haka mutane yanzu kamar Fir'auna, bai da za a yi musulmin arziki ya ce Fir'auna ya shiga aljanna, Fir'auna ya fita daga cikin wannan zargi yanzu. A ya riga ya fushi da shi ya yi. Kamar Abu Lahab, wannan duk sun tafi, an riga an yi fushi da su ne su na har abada. Annabawa kuma da sahabbai ma waɗannan an riga an yarda da su ne na har abada. Don haka sahabban Annabi sallama mu mun yarda da su, muna ba su wannan girma. Shi yasa muke itiqadin kafircin wanda yake kafirta su, wanda yake kafirta sahabban Annabi ko mu'zamin su. Muna gani wanda ya kai ga irin wannan itiqadi, to kalmar ta dawo mishi, shine kafiri, ya kafirta sahabban Annabi. Bayan Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minin, Allah ya yarda da mu'mini. To yarda da yayi da su, ba yadda za a yi kuma ya zamo yayi fushi da su. Yardaddun Allah ne. Allah ka yarda da mu. Amma fa wannan addu'a mun roƙo abu mai girma fa. Inda da gaske muke yi ya yarda da mu, to fa sai ya gwada mu kuma. Haka kawai zai yarda da kai? Sai ya gwada ka kuma ka ci kafin yardan ta zauna ko ta zo maka. Amma ana gwada ka ka faɗi saboda mutane, ja'ala fitnatin nasi ka azabin lahi. Wannan ya faɗi, bai yi shirin karɓan yardan ba. Ai sai an tankaɗe. Wa ma kana Allah li yazara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Aw hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathal ladhina khalaw min qablikum massatuhum al-ba'sa'u wad-dharra wa zilzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Wannan duk ayoyi ne da suke nuna Allah sai ya jarrabu mutum kafin ya tabbatar da shi. Amma haka kawai abu cikin ruwan sanyi ya tafi ba zai yi ba. Ba haka Allah ya so abin ya gudana ba, sai da jarabawa da tsangwama da ɓatanci da sharri Da canza magana, duk domin ka iya zama a cikin fannin. In baka iya zama ba, to dama kai ba ahalin abin bane, baka cancanta ba. Allah ya alkawarin ba zai bar ku ba sai ya tattance, ya tankaɗe, ya sheƙe, ya rere na ƙwarai daga wanda suke dusa. Ya Allah, ka sa mu cikin na ƙwarai da kenan. Sai fa mun nemi taimakon Allah ya ba mu ikon cin jarabawa. Jarabawan Allah jarabawa ce, ya san yadda zai gwada ka, ya san yadda zai gwada ka. Tunda aka ce wa zilzilu, annabawa ma sai da suka shiga cikin razana da wato girgidi mai tsanani, da annabawa da wanda suke tare da su muminai sahabansu, sai da suka shiga wannan yanayi har suka ce wai yaushe ne nasarar Allah nan? To jarabawan Allah kenan. In ba jarabawan Allah ba, annabi guda ka tafi gari wa'azi a jefe ka, a haɗa ka da yara sai ta maka ihu a titi, suna jifanka da duwatsu, da mutuncinka da ƙimanka cikin gari a yi maka wannan. In ba jarabawan Allah ba, annabi guda a ce an bige shi da makami, an kora su bayan dutse, dole sai da ta sa aka tura su bayan dutse suka kore, aka ji mai ciwo. Duk wannan jarabawa ne don ya tabbatar da sunnan nan. Amma a yau ana magana suna ce mutashaddiduna ne, mutashaddiduna masu tsanani ne waɗanda. Wanda bai da tsanani bai maganar sunna, bai ba ta kima, shine mara tsanani. Wannan irin addinin da ake so kenan. Amma Allah irin shi yake so. Sai mun roƙi Allah sabati, Allah ya ba mu sabati. To nan a cikin karatun Maghrib, bayan da muka ji wannan isnadi wanda manyan mutane irin su Imam Malik, su Ibn Shihab suke ciki, ya ce ga shi har aka kai ga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, ya ce inna Ummul Fadli sami'atuhu, wato Ummul Fadli ta ji shi Abdullahi dan Abbas yana karatu, wa huwa yaqra al-mursalati urfa, yana karanta wannan sura wal mursalati urfa. Lokacin da ta je yana karatun nan, sai ya tuna mata abubuwa da yawa. Faqalat ya bunayya, wallahi laqad zakkartani bi qira'atika hadhihi as-sura, innaha la akhiru ma sami'tu min rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yakan faru abu ɗaya zai tuna maka wasu abubuwa. Da ta ji yana wannan karatu, ce ya ɗana, wallahi ka tuna mini karatun ƙarshe da na ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, karatun ƙarshe da na ji. Ya ƙara'u biha fil maghrib, yana karanta wannan suran wal mursalati urfa a sallar maghrib. A sallar maghrib ya tuna, ta tuna manzon Allah sallallahu alaihi lokacin da yake da rai. Yau ba shi ba ta ita mai tunawa, ba shi shi Abdullahi da Abbasin din mai tuna mata. To haka duniya take, kamar fefe na fejin littafi haka, ana buɗe ana wucewa. A lokacin da fejin ka ya zo, ka yi ƙoƙari ka tsaya akan tarihi mai kyau, ka tsaya kan sunna. To ko fejin ya wuce, wannan aikin da ka tsaya kai shi bai wucewa da wucewar zamani. Da haka nan yau kullum muna magana Ibn Taimiyya kamar yana nan a Siriya, inda za mu je mu gan shi. Kullum muna maganan su Ahmad bin Hanbal kamar yana na Iraki, wanda yau inda za mu je za mu gan shi misali. Kowane malami ko Muhammad bin Abdul Wahab kamar yana na Saudiya, yau inda za mu je mu gan shi. To haka nan duk waɗanda suka tsaya suka yi aikin nan, suka ga Allah ya ba su a tsaye, amma a zamanin da suke da rai ba ba sauƙi. Yanzu waɗannan kawai da muka faɗi sunansu, ba wanda ya ji sauƙin rayuwa ba, ba wanda ya ji sauƙin rayuwa.
Shi Ibn Taymiyya ma dai a kurkuku ya ƙare shekara da shekaru, ba shekarun wasa ba, daga ƙasa ƙasa kurkukun, a canza shi daga wannan ƙasan a koma da shi zaman fursu na wancan ƙasan. Allahul musta'an. Ahmad bin Hanbal shi ma ba ma kurkukun kawai ba, shi har da wulaƙanci, a fito da shi a zane a koma da shi, duk fa kan sunna kaɗai aka yi musu wannan. A zane ya suma, ba zanen wasa ake yi ba fa, abinda har za ka suma a gaban mutane, ai ba na wasa ba ne. Shi ko Muhammadu Abdulwahab yanzu gudu yake yi da ran shi ma fa, takalmi ma babu a kafa shi. Cikin saharan nan haka ya riƙa ratsawa a Saudiya yana neman wurin gudu, saboda an ce a kawo shi ko da rai ko ba rai kawai. Sun shiga jarabawa, sai Allah na hikiman shi ya bar mana su, suna ta rayuwa tare da mu, kullum karanta su muke, suna tare da mu. Abin ba sauƙi. Amma waɗanda suka ji daɗi a lokacin suka ƙi goya musu baya, suka ƙi su taimaki sunna, sai Allah ya ɓatar da ambatansu, ba ma san su ba, sun zo sun tafi kawai shikenan, ba wani amfani da suka yi. In ma tarihi ya riƙe su, to da mugun suna ya riƙe su. Ai so suka wahalar da wani, so suka cutar da sunna zamani kaza, to wannan ya zama mugun suna. Ina gaya muku wannan ne saboda ku sami natsuwan da kuke da shi na gurba, cewa haka al'adar hanyar take. Amma in kuna so ku ji daɗi, ku miƙe ƙafa, ku samu karɓuwa, ku yi abin da mutane suke so, amma ba abin da Allah yake so ba. To wannan kuma yana da lokaci. Mun karanta ɗaya hadisin? Na'am, karanta mana.
حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج عن ابن أبي مليكة عن عروة بن الزبير عن مروان بن الحكم قال: قال لي زيد بن ثابت: ما لك تقرأ في المغرب بقصار، وقد سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ بطول الطوالين.
Wannan hadisi an samu daga Abi Asim, daga Ibn Jurayj, Ibn Abi Mulaika, daga Urwa dan Zubair kenan, an Marwan bin al-Hakam yake cewa qala li Zaid bin Thabit, Zaid bin Thabit ya ce mishi, malaka taqra'u fil maghribi bi qisarin, me yasa muka ga a sallan magariba kullum kana karanta surori gajeru ne marasa tsawo? Wa qad sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama yaqra'u bi tulayaini, na ji yana karatu da mafi tsawon masu tsawo, surori biyu masu tsawo, wato daga cikin masu tsawon da ake da su. Hafiz yake cewa a cikin wata ruwaya ta Isma'ili cewa ya ƙala Ibn Abi Mulaika wa ma tul dulayaini, wannan tsawon masu tsawo biyun nan da kake faɗi waɗannan surori ne. Zada Abu Dawuda wa qala ya'ni Ibn Jurayj, Ibn Jurayj ya ce kamar da Abu Dawud ya ƙara, wa sa'altu Aba Ibn Abi Mulaika fa qala li min qabl nafsihi al-ma'ida wal a'raf, wato suratul ma'ida da suratul a'raf a Maghrib. Kuma Maghrib an sani ana takaitawa, to amma a nan kuma gashi ya tsawaita. To wannan a wani zance kuma yake cewa qala walakin nan qala al'an'am badal al-ma'ida, wa kaza fi riwaya Hajjaj bin Muhammad as-Saghani al-madhkuratayn. Wato nan kuma maimakon a ce ma'ida sai aka ce an'am, ko an'am din ko ma'ida duka suna da tsawo da arab a sallar maghrib. Kuma har Hafiz da ƙarshe ke cewa wastadalla bi hadain al-hadithaini ala imtidad waqt al-maghrib.
Wa ala istihbab al-qira'a fiha bi ghairi qisar al-mufassal. Wasu malamai sun kafa hujja da wannan akan cewa lokacin magariba ashe yana da ɗan tsawo.